Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.
Sa'a tsiya ce da shi. Qur'ani sa'a tsiya ce da shi. Duk masifar da na tunkaro shi da ita sai ya samu mafita.
Tashi hankali.
Kai ne Jatau? To ina kuɗin mai gari na taki da ka karɓa bashi baka biya shi ba?
Allah gafarta malam, dama.
Kai kar ka zo da shari'a wawanci. Ka zo da su ne ko baka zo da su ba?
Ban zo da su.
Kafin mu kai jallin ga yankewa Jatau hukunci, ina son zan yi amfani da wannan dama in jawo hankalinmu dangane da cin bashi. Bashi ba ƙaramin abu ba ne. Muna wasa da bashi, hana kwanciyar kabari yake. Tun farkon musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kawo gawa yi mata sallah, tambaya yake yi, ana bin sa bashi wannan gawar? In aka ce ana bin sa bashi, sai ya ce ku to ku ɗauki kayan ku ku je ku yi mata sallah, ni ba zan yi mata ba, sai dai in an biya ko kuma wani ya ɗauki lamunin cewa zai biya, sannan sai yi mata sallah. Saboda haka ina zaton a nan da akwai wanda isan abin da ake kira sisi ko sile ko naira. To sisi shine rabin sile, naira silai shine yake guda 10 yake naira ɗaya. Naira ɗaya guda 10 ita ce take naira 10. To idan ka mutu ana bin ka sisi ƙwaya ɗaya, sai an karɓi sallar ka 6,000 akan sisi ƙwaya ɗaya. Ku gaya min, idan ana bin mutum fan ɗaya, ma'ana naira 2, zai iya shiga aljanna? Ba zai shiga ba. Saboda wannan kotu ta yi amfani da wannan dama ta tura Jatau gidan kaso a ajiye shi a wajen 'yan sanda nan da kwana 3 kacal i biya bashin da ake binsa. Idan bai biya bashin da ake binsa ba, to a dawo mana da shi nan yanke masa hukunci kamar yadda shari'a ta ce. Rubuta. Amma kafin sannan, mai gari, idan ka kawo mutum ƙara kotu, ba wani kashe maka ba, ba rauni aka yi ba, ba jini aka yi ba, bashi ne. To idan aka kulle shi, kai kake da haƙƙin ciyar da shi. Mai gari.
Gafarta malam, aini na ɗauka kotu ce take da alhakin ciyar da duk 'yan fursuna.
Kotu bata ci bashin kowa ba, ba ta da wani haƙƙin ta ajiye ɗan fursuna ta ciyar da shi. In kai ka tsare mutum bashi, kai ka tsare shi ga barin kowace irin sana'a ta don bin sa bashi da kake. Kuma bashin nan halali ne a cikin addinin musulunci, a iya bin sa, amma kuma sharri ne idan ba a biya shi ba. Saboda ka buƙata kake biya shi ka tsare shi, to babu. Saboda ka wajibi ne ka ciyar da shi, tunda ba za a bar iyalinsa da yunwa ba. Ai an fahimta. A rubuta.
Duk abin da ya faru da ni kaddari ne daga Allah. Ku daina kuka, kun ji?
Yanzu saboda Allah wannan rashin imanin suka yi maka, malam?
Da gangan suka yi min haka. Suka tilasta alƙali ya kurɗe ni saboda sun san cewa ba ni da kuɗin da zan biya wannan bashin.
Baba, wani kuɗi ake binka?
A kuɗin taki ne da na karɓa a gurin mai gari. Shi ya sa suka kulle ni.
A'a, ya kamata ka gaya mata gaskiya. Bai kamata mu dinga ɓoye mata ba.
Kinga, ba na hana ki furta wannan magana a gabanta ba. Ya saki haka?
Baba, me kuke ɓoye min? Faɗa min halin da kuke ciki.
Naja'atu, ba wai mai gari ya kama mahaifinki akan magana kuɗin taki ba ne ba. Ya kama sa ne saboda ke. Domin mai gari ya ƙwallafa ya ce sai ya aure ki. Idan har kina so mahaifinki ya fita daga cikin ƙangin nan, ya zama wajibi ki yarda da magana aurensa.
Baba, da gaske ne? Ba na son mai gari. Amma in dai hakan zai sa ya sake ka, na amince zan aure shi.
A'a Naja'atu, kar ki jefa rayuwarki cikin wannan ƙangin saboda ki cece ni. Ki ƙyale su kawai. Na san cewa ko ba daɗe ko ba jima dole su sake ni.
Na taso duk tsawon rayuwata na ga kana fafutuka a kaina. Kullum burinka a kaina yake. Ka bar ni sau ɗaya in saka maka da abin da zai tsare maka mutuncinka. Zan haƙura da duk farin ciki na don in ga na ƙare maka mutuncinka, fitar da kai daga cikin wannan matsalar da kake ciki, babu.
To kai yanzu Malam Jatau, da tuntuni ka amince da wannan al'amari, ai da alaƙar mu ba ta yi zafi haka ba. Ni ma kaina ban so abin nan ya kai mu ga haka ba. To amma babu matsala. Tunda ka amince za ka bani auren 'yarka Naja'atu, to na yafe maka duk bashin da nake binka. Daga bariya, bara har bana duk na yafe.
Kuma Allah ya baka yawan rai, ni kaina duk irin kulle-kullen da na kulla shirin shedan ne, ina roƙon yafe mini. Kuma tunda kaga yanzu ya zama sirikinmu kuma ɗanmu.
Gaskiya.
Kuma ya shiga cikin garin nan duk abin da yake so ya sa a cire wanda za a cire, a maida wanda za a mayar.
Baka da shamaki, baka da shamaki. To shikenan Liti, bari in bar ku in je in kammala ko zan fito yanzu siliki na. Yawwa.
Yawwa, kana ji siriki na, yanzu abin da za a yi dabara. A'a, an riga an yi maja fa. Kai, abin da na kulla ba kaɗan ba ne.
Kai haƙuri magaji. Na san kana da labarin abin da ya faru tsakanin mahaifina da mahaifinka. Allah ya riga ya ƙaddara ba kai zan aura ba. Shi zan aura.
Haka ne Naja'atu, komai muƙaddari ne, ba yadda za mu yi. Ba zan taɓa iya jayayya da mahaifina ba. Ki sani cewa ba zan taɓa samun yarinyar da za ta maye gurbinki a cikin zuciyata ba har abada.
Taba! Wai na Tabawa take ne?
Gani nan.
Yawwa.
Sannu da shigowa mai gida.
Sannu Tabawa. Ina so ki kwashe kayanki daga ɗakin nan ki koma wancan ɗakin.
Kwashe kayana kuma in koma can mai gida, gyara za a yi mana?
Aure zan yi.
Aure kuma malam? Wani irin zancen aure ne kuma tsofai tsofai da kai za ka ɗauko wani batun aure sai ka ce wanda matar shi ta mutu.
To in ba ta rasu ba amfanin me take mun in banda tsatsagar hatsi sai ka ce kaza. Ko kin isa ki hana ni abin da na yi niyya ne?
A'a ka gani.
Tabawa, ki fita daga idona.
Ni ban ce maka ba komai ba, yi haƙuri, gani na dududu yaushe kai wannan auren kuma za ka ƙara kinkimo wani magana aure.
To in banda abinci Tabawa, meye damuwarki a ciki? Eh, ya auro mana, akan ki za ta zauna?
Ya yi kyauta kamar a kaina za ta zauna mana. Sha ya fa in gusa daga ɗaki na in ba in koma can zai sa amarya a ciki. Kin ga ko ai kamar a kaina za ta
Me kika ce? Ɗakin ki? Ɗakin ki fa kika ce. Da yake ke kika gina ɗakin ko kuma da na tashi ginawa da kuɗin ki aka gina ko?
To.
Malam. Wai magana me nake ji tun ɗazu haka? Wai wa zai aure?
Abin da kika ji gaskiya ne, ni ne zan yi aure.
Haba malam, yaya za ka yi min haka? Ai idan waɗannan matan naka ba su da mamora, Yanzu da sauran ƙuruciya na ina da mamora ko?
Ke? Ke mara kunya, wallahi wahai ne ki ta kiyayi ramata. Ni za ki doba ki ce min wai ba wallahi ki fita daga ido na ilife, kin ji ko?
An gaya miki haka. Ai yanzu ke kin zama guzuma. Ni kuwa har yanzu karsana nake.
Me kike cewa guzuma?
Hauwa, Hauwa, dakata da kai.
Ni ce Najatu, Najatu baiwar Allah, Allah ka kula da ni in bar kwance duniya.
Daina kuka Najatu, ki share hawaye. Na so na kula da ke amma ba ya ce na iya.
Ya kadira